Sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin gagarumin nasarori da sojojin Nijar ɗin suke ci gaba da samu, musamman ma dai a yankin Tilaberi, a wasu ƙauyuka da suke yankin Tilaberi, inda suke ci gaba da samun nasarar kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya masu tarin yawa da kuma ƙwato wasu muggan makamai. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda jami'ai a bakin bodojin ƙasar suke ci gaba da sintiri da kuma kama dilolin da suke fataucin miyagun ƙwayoyi waɗanda suke safaransa zuwa cikin ƙasar Nijar domin al'umma su sha su faɗa maye. Irin yadda gwamnatin Nijar ɗin take ci gaba da gudanar da ayyuka babu dare babu rana domin ganin ta tsaftace al'ummar ƙasar ta daga faɗawa halakar shan miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙungiyar Tarayyar Turai, wato AU, ta bayyana kan cewa ya zama dole fa su ƙara matsakaimi domin a daina nuna musu tamkar sun zama saniyar ware a yankin Afirka ta Yamma. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Burkina Faso ta mayarwa da Human Rights martani akan cewa sojojin Burkina Faso suna kashe fararen hula fiye da yadda 'yan ta'adda suke kashewa. Irin yadda gwamnatin Burkina Faso ta fito ta yi Allah wadai da kalaman Human Rights tare kuma da nesanta kanta, inda ta musanta zargin da ƙungiyar Human Rights take mata. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, haka zalika kuma dai batun yunkurin ganin a saki hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, har yanzu dai wasu na ganin cewa tunda wa'adin mulkin Muhammadu Bazoum ya riga da ya ƙare, wasu na ganin cewa gwara a sake shi, inda kuma wasu na ganin cewa da a sake shi fa gwara a tura shi wata ƙasa, inda kuma wasu na ganin cewa gwara a ci gaba da tsare da shi. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa akan hamɓararren tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, da dai muso da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suna ci gaba ne da sintiri da kuma gudanar da aiki babu ƙaƙƙautawa, da dai suke ci gaba da samun nasarori da dama akan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar, musamman ma dai masu ikirarin jihadi da suke ci gaba da ƙara wanzuwa a yankin na Sahel, musamman ma Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso. Irin yadda 'yan tada ƙayan baya masu ikirarin jihadi suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a yankin jihar Tilaberi. Zakwakuran sojojin ƙasar Nijar ɗin sun samu gagarumin nasarar fafatawa da 'yan tada ƙayan baya, inda dai suka samu nasarar kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya masu tarin yawa, wanda dai har kawo haɗa muku wannan rahoto ba tantance iya adadin 'yan ta'adda ko kuma mu ce masu ikirarin jihadi da sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kashewa ba. Sannan kuma haka zalika dai sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kuɓutar da wasu, sannan kuma da wasu shanu, sannan kuma haka zalika dai an kwato wasu tarin makamai masu yawa a hannun 'yan tada ƙayan bayan da aka kashe, tare kuma da ƙona babura gami da tarwatsa sansanin 'yan tada ƙayan bayan. Wannan yana ɗaya daga cikin irin nasarori da zakwakuran sojojin Nijar suke ci gaba da gudanarwa domin tabbatar da al'ummar ƙasar Nijar ɗin sun zauna cikin kwanciyar hankali. Duk da irin wannan nasarori da sojojin Nijar ɗin suke samu, amma kuma har yanzu dai wasu yankuna dai a yankin ƙasar ta Nijar ɗin suna ci gaba ne da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Sojoji dai suna ci gaba da gudanar da aiki babu dare babu rana domin ganin Nijar ta samu kwanciyar hankali. Ma'aikatan tsaron cikin gidan Jamhuriyar Nijar ta ce dakarun ƙasar sun hallaka 'yan ta'adda mutum 43 tare kuma da kama wasu 'yan tada ƙayan baya mutum 28 da ake zargi suna taimakawa 'yan tada ƙayan baya. A rahoton da ta saba fitarwa kowane mako, cibiyar tattara bayanai game da ayyukan rundunar tsaro Sisoko, wato CICO, ta ce yayin wani samame da sojojin ƙasar suka kaddamar ta sama da kuma ta ƙasa a cikin ranakin 9 zuwa 15 ga wannan wata, an yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da kuma kama masu taimaka musu da bayanan sirri. Sojojin Nijar ɗin dai suna ci gaba ne da gudanar da aiki babu dare babu rana domin ganin dai ƙasar ta samu nasarar kwanciya cikin kwanciyar hankali, duk da dai akwai waɗanda suke wa Nijar ɗin bita da ƙulli. Sannan kuma haka zalika dai zakwakuran sojojin Nijar ɗin da suke ci gaba da kula da iyakokin ƙasar suna ci gaba da gudanar da aiki, da suke ci gaba da sintiri game da ci gaba da sanya ido a duk wasu iyakokin ƙasashen da makwabtakan ƙasarsu, inda suke ci gaba da samun nasarar kama tarin ƙwayoyi da kuma miyagun kayan maye waɗanda ake fataucin su zuwa cikin ƙasar Nijar. Irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana akan cewa ba za ta taɓa ɗaga ƙafa gurin barin kayan maye su dinga shigowa cikin ƙasar ta ba, da ta bayyana akan cewa za ta ci gaba da gudanar da aiki domin ganin ta hana Wanzuwar kayan maye da kuma kayan laifi a cikin ƙasa ta Nijar. Kamar yadda gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana kan cewa ci gaba da safarar miyagun ƙwayoyi da kuma kayan maye a cikin ƙasa, to fa tabbas hakan zai iya kawo ci koma baya, domin yawanci waɗanda suke amfani da kayan maye matasa ne. Gwamnati ta bayyana kan cewa ya zama dole ta tashi tsaye domin kare ƙasarta daga faɗawa shaye-shaye. Haka zalika dai ƙasar Burkina Faso ta yi watsi da rahoton da ke zargin sojojinta da kisan fararen hula. Gwamnatin Burkina Faso ta karyata rahoton ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam Human Rights Watch da ke cewa mahukuntan ƙasar sun kashe fararen hula fiye da yadda 'yan ta'adda ma suke kashewa a cikin ƙasar ta Burkina Faso. Gwamnatin Burkina Faso ta yi watsi tare da bayyana cewa rahoton na Human Rights Watch labari ne na ƙanzon kurege, babu tushe balantana ma asali, tana mai ayyana ƙungiyar a matsayin mai ɗaukar nauyin ta'addanci. Mai magana da yawun gwamnatin Ouagadougou, Pingdwendé Gilbert Ouedraogo, ya kira ƙungiyar a matsayin ta masu son ci gaba da yin tasiri a ƙasarsu don samun ikon juya tunanin al'umma. Mahukuntan na Burkina Faso sun kuma ce suna da damar ɗaukar mataki kan ƙazafin da ƙungiyar ta yi musu, wadda a cewar su take fakewa da sunan kare haƙƙin ɗan adam wajen haddasa rarrabuwar kawuna a cikin ƙasa. A makon da ya gabata ne dai ƙungiyar Human Rights Watch ta fitar da rahoton da ke cewa akalla fararen hula 1,800 da dakarun Burkina da 'yan sa kai da ke taimaka musu kashe cikin shekaru 2 kacal, fiye da adadin da hare-haren 'yan ta'adda ya hallaka. Ƙungiyar ta ce ta hira da fiye da mutane 450 a Burkina Faso da Benin da Ivory Coast da Ghana da kuma Mali wajen tattara waɗannan alƙaluma na cin zarafin fararen hula. Sai dai tuni da gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso ta fito ta ƙaryata wannan zarge-zarge, da kuma ta bayyana kan cewa kwata-kwata ba su ji daɗin irin waɗannan rahoto ba. Gwamnatin Burkina Faso ta bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin sun kare ƙasar. Duk da dai an riga da an san cewa Burkina Faso tana ɗaya daga cikin ƙasashe a yankin yammacin Afirka da su ma suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda masu iƙirarin jihadi ke ci gaba da yawan kai munanan farmake-farmake a yankunan. Haka zalika dai kuma ƙasar Senegal ta dakatar da manyan jami'anta daga yin balaguro don tsuke bakin aljihu. Gwamnatin Senegal ta sanar da ɗaukar matakin dakatar da duk wasu tafiye-tafiye marasa muhimmanci daga ɓangaren ministoci da manyan jami'anta, matakin da ta ce ta ɗauka ne don tsuke bakin aljihu sakamakon tsadar mai da ya biyo bayan rikicin da ake tsakanin haɗakar Amurka da Isra'ila da Iran, wanda ta ce zai kawo cikas ga kasafin kuɗin ƙasar ta. Firaministan ƙasar Usmani Sonko ne ya bayyana ɗaukar wannan matakin, inda ya ce babu wani jami'in gwamnati da zai yi balaguro sai inda wani babban dalili. Inda ma tuni da ya ce shi kanshi ya soke tafiyar da ya tsaya yi zuwa ƙasashen Nijar da Spain da kuma Faransa don ririta aljihun gwamnati domin kada a riƙa kitso da kwarkwata. Sai kuma wasu daga cikin al'umma sun fara martani akan dakatar da ziyarar da Firaministan ƙasar Usmani Sonko ya yi zuwa ƙasar Nijar, inda 'yan Nijar da dama suka fara martani akan cewa dama ai ba sa ma buƙatar sa, tunda in ya zo ƙasar babu wani abin da zai tsinana musu, inda wasu suka fara ganin sa a matsayin shi ma dai can dama yana biye wa ƙasar ta Faransa. Sonko ya ci gaba da cewa sun ɗauki wannan mataki ne bisa la'akari da irin ɗumbin bashin da ke kan ƙasar, wadda yanzu haka suke ƙoƙarin bin hanyar da ta dace wajen biyan sa. Firaministan ya ci gaba da cewa za a sanar da ƙarin matakan da za su ɗauka mako mai zuwa, wadda ministan makamashi da albarkatun ƙarƙashin ƙasa zai gabatar nan da 'yan kwanaki, a shirin samar da maslaha game da tsadar man da duniya ta samu kanta a ciki. Yaƙin da ake tsakanin haɗakar Amurka da Isra'ila ya sanya Tehran rufe mashigar Hormuz da ke da muhimmanci wajen hada-hadar makamashin duniya. Sai dai kuma a yanzu dai alhamdulillahi an dai fara samun daidaito gurin hanyar sulhu inda ake so a ga domin an zauna an gudanar da sulhu domin ganin an kawo ƙarshen irin rigingimu da suke ci gaba da wakana. Sai dai kuma haka zalika dai batun sakowa bararren tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum da irin kiranye-kiranye da ƙungiyar tarayyar Turai ta yi, har yanzu dai hakan su bai cimma ruwa ba, inda dai har yanzu mahukuntan Nijar din dai ba su ce komai ba game da shin ko suna da ra'ayin sako bararren tsohon shugaban kasa Muhammadu Bazoum duk da wa'adin mulkin sa ya ƙare, ko kuma a kwata-kwata ba su da niyyar sako bararren shugaban ƙasar. Sai dai tuni da 'yan Nijar da dama ne suka fusata, inda suka fito so gudanar da zanga-zanga akan cewa kwata-kwata ba sa ƙaunar ƙungiyar tarayyar Turai ta ci gaba da sanya musu baki a cikin al'amuran da suke shirin gudanarwa a cikin ƙasarsu, domin matsalar ƙasarsu ta 'yan ƙasansu ne, ba wai ta wasu ƙasashe ba.
Inda dai a hukumance a halin da ake ciki dai tuni dai wa'adin mulkin haɓararren tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Bazoum ya riga da ya zo ƙarshe, inda lauyoyinsa suke ci gaba da kiranye-kiranye ga gwamnatin Nijar akan cewa kamata a sako Muhammadu Bazoum tunda wa'adin mulkinsa ya riga da ya ƙare. Inda ita ma dai ƙungiyar Tarayyar Turai ta yi kira ga mahukuntan Nijar da akan cewa su gaggauta sako Muhammadu Bazoum tunda wa'adin mulkinsa ya riga da ya ƙare. Sai dai haka zalika dai ƙungiyar Tarayyar Turai na EU na shirin sake samun tagomashi a Afirka ta Yamma, yayin da gwamnatocin mulkin soja na Afirka ta Yamma ke ƙarfafa hulɗa da Rasha da China tare da mayar da ƙasashen Turai saniyar ware. Ƙungiyar AU na ganin cewar lokaci yayi da za a cimma yarjejeniyar da kowa zai amfana. Tsakanin shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2023, sojoji sun kifar da gwamnatoci da aka zaɓa ƙarƙashin tsarin dimokuraɗiyya a ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. Hakan ya shafi hulɗarsu da ƙasashen ƙetare, inda suka janye jikinsu daga ƙasashen Turai, sannan daga bisani sun ƙulla alaƙa da ƙasashen Rasha da China, sai kuma Amurka ƙarƙashin mulkin shugaban Donald Trump da ke ƙara ƙulla alaƙa da gwamnatocin mulkin sojin. Sai dai har yanzu bata sauya zani ba, saboda ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi na ci gaba da tayar da hankulan mazauna ƙasashen uku. Hannun agogo ya koma baya, in ji gidauniyar kimiyya da siyasa ta Jamus Stiftung Wissenschaft und Politik cikin wani nazari da ta fitar. Gidauniyar ta ce duk ƙayyadajjen tasirin da nahiyar Turai ke da shi a yanzu, ya zama wajibi ta fito da wani tsari da zai taimaka wajen daƙile ƙara ta'azzarar al'umma. A hirarta da tashar DW, babbar jami'ar hulɗa da ƙasashen ƙetare ta ƙungiyar Tarayyar Turai (EU), Kaja Kallas ta nunar da cewar suna goyon bayan tunkarar lamarin ta wata sigar ta daban, musamman kan batun tattalin arziki. Ta ce, "Ina ganin cewar ya kamata mu magance matsalar da ke kawo rashin zaman lafiya tun daga tushe, wacce ita ce tattalin arziki. Muna ƙoƙarin taimakon Afirka saboda maƙwabtanmu ne, kuma matsalar maƙwabcinka taka ce, sai dai muna ƙoƙarin ƙulla alaƙar da kowane ɓangare zai amfana da ita, ga misali a ɓangaren makamashi da kayayyakin da ake sarrafawa da ake samun su a Afirka." Kaja Kallas ta nuna irin ci gaba da za a samu hulɗar ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙasashen Yammacin Afirka, inda ta ce, "Muna maraba da taimakon da ƙasashen Afirka za su iya bayarwa a wannan alaƙa, mu kuma mun taimaka da fasahar da za ta yi amfani da ita, amma aikin zai kasance a Afirka za a yi shi. A wajenmu yana da matuƙar muhimmanci kayan aikin da ayyukan yin duka su kasance a Afirka, saboda idan aka yi aikin babu batun gudun hijira, matsalar rikicin 'yan gudun hijira za ta ragu sosai a Turai, saboda babu wanda zai so barin ƙasarsa idan yana da abin yi. A wajenmu muna fatan ganin ƙasashen Afirka sun bunƙasa." Ko da yake Kallas ba ta ambaci China ko Amurka ko kuma Rasha ba, sai dai kalamanta na nuni da abin da Hausawa ke cewa kowa ya yi zagi a kasuwa ya san da wanda yake yi. Da yake Kallas ta yi batu kan daƙile kwararar bakin haure da 'yan gudun hijira, shugaban shiri a yankin Sahel gidauniyar Konrad Adenauer ta Jamus Ulf Laessing na da ra'ayin cewa akwai manyan hanyoyi biyu da 'yan gudun hijira ke bi daga yankin kudu da Sahara Afirka, wato Mali da Murtaniya zuwa tsibirin Canary, sai kuma daga Nijar zuwa Libya su ƙarasa Italiya. Saboda haka ba abin da za mu iya yi sai dai tilas ƙungiyar AU ta ci gaba da tuntuɓar ƙasashen Afirka. Sai dai ya ce akwai ƙalubale wajen gudanar da wannan aiki na yaƙar ta'addanci a yankin Sahel, inda ya ce Amurka ta shirya wani tsari na taimakawa Mali da Nijar da Burkina Faso yadda za su yaƙi masu iƙirarin jihadi. A al'adance Faransa ce ke da ƙarfin faɗa a ji a yankin Sahel, sauran ƙasashen EU na rufa mata baya ne kawai. A yanzu da Faransa ba ta da ta cewa, sauran ƙasashen na fuskantar ƙalubale wajen shiga lamarin. A nata ɓangaren Dr. Lisa Chinua, wacce ta yi nazari kan tsare-tsaren Turai a Sahel mai taken "An koma gidan jiya" a gidauniyar kimiyya da siyasa ta Jamus, na da ra'ayin cewa ya kamata a koma tare da faɗaɗa alaƙar diflomasiyya da kuma tattaunawa da aka rage matuƙa shekara 2 da suka gabata domin rage rashin yadda da juna, a kuma ware wasu muhimman fannoni da za su ƙarfafa hulɗa tare. Nijar da EU na neman ja wa ta'addanci birki a Sahel. Nijar da EU na neman ja wa ta'addanci birki a yankin Sahel, inda suke ganin cewa ya dace su zo su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, Nijar da EU, domin su fuskanci irin matsaloli da ke ci gaba da addabar yankuna, musamman ma dai yankin Nijar da kuma yankin Sahel. Nijar da Mali da Burkina Faso da suka jima suna fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda EU tana ganin cewa ya dace su zo su haɗa kai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin tunkarar irin.